Jama'a, barka da sake saduwa da ku a ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An yi sanarwar aikin rigakafin cutar corona a Afirka a daidai lokacin da ake fuskantar barkewarta a karo na biyu. Wani bincike da aka yi kuma ya gano mutanen da suka warke daga cutar corona na samun ƙarfin garkuwar jikinsu na akalla watanni 5. An gano sabon nau'in cutar corona a ƙasar Kenya. Cibiyar binciken kimiyya ta Kenya ce dai ta gano nau'in cutar a kudu maso gabashin ƙasar a binciken da suka gudanar kenan a bara. Masana kimiyya sun ce nau'in ya sha bamban da wanda aka gano a nan Birtaniya da kuma Afirka ta Kudu. Ana kuma buƙatar ƙarin nazari domin gano illarsa. Shugaban ƙungiyar Tarayyar Afirka Cyril Ramaphosa ya sanar da gagarumin shirin da ka iya zama gagar badau a nahiyar baki ɗaya na rigakafin cutar koronar. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ce ta yi odar rigakafin cutar corona guda miliyan 270 ga ƙasashen nahiyar wanda za a samu a shekarar nan. A watan Afrilu kuma zuwa Yuni ake sa ran za a samu akalla miliyan 50. Ana kuma sa ran nahiyar za ta samu ƙarin rigakafin miliyan 600 daga cikin shirinta na samar da shi, wato COVAX. To, hukumar lafiya ta duniya ta ce kawo yanzu sama da mutum miliyan 3 ne suka kamu da cutar corona a nahiyar Afirka. Sannan kuma cutar na ci gaba da yaɗuwa a kowace rana. Sai kuma Zimbabwe, wadda ta fara rijistar mutuwar sama da mutum 38 a kowace rana. Tuni gwamnati ta tsaurara matakan kulle domin yaƙi da cutar. To, a ɓangare guda kuma, tawagar ƙwararru na wato na hukumar lafiya ta duniya sun isa birnin Wuhan na ƙasar China domin bincike kan asalin cutar koronar da aka ɗauki dogon lokaci kafin a amince da shi. Tawagar ta mutum 10 dai za su killace kansu ne kuma su tattauna da cibiyar bincike da asibitoci da ma'aikatan kasuwar nama waɗanda ake cewa a nan ne cutar ta fara barkewa. Kamar yadda na ce kuma, za su killace kansu na makonni 2 a otal kafin su fara wannan aiki ƙarƙashin sa idon jami'an China. To, wakilin BBC a China Robin Brandt na ɗauke da ƙarin bayani kan abubuwan da tawagar ta WHO ke fatan cimma a wannan ziyara.
Wannan tawaga ta mayar da hankali akan waiwayen baya tare da ƙoƙarin gano ta yaya da kuma ko ta ina wannan ɗaukacin lamari ya soma. Za su je cibiyar nazarin cututtuka ta Wuhan, wadda a halin yanzu ta yi ƙaurin suna, wurin da baya da nisa daga nan, inda a tsawon gwamman shekaru China take nazari akan ƙwayan cututtuka na corona. Za su kuma je can cikin kudancin lardin Hunan mai nisan ɗaruruwan milamilai daga nan, inda kogon da jemagu suke zama a ciki yake, wanda aka yi amanna a matsayin ainihin tushen wannan cutar ta corona. Yanzu dai ba mu sani ba.
To, wani bincike da aka yi a nan Birtaniya ya gano garkuwar jikin mutanen da suka kamu da cutar corona na ba su kariyar akalla watanni 5 kafin su sake kamuwa da ita. Sai dai binciken ya ce yayin da garkuwar jikin wanda ya taɓa kamuwa da cutar ke da kariyar kashi 83, to zai iya shafawa wasu cutar ta corona. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Corona na yaɗuwa sosai, kuma yawan mutanen da ke kamuwa da cutar na karuwa. Bincike na baya-bayan nan ya duba yadda mai yiwuwa za su ƙara kamuwa da cutar. An binciko ma'aikatan lafiya 6,500 waɗanda a baya suka yi fama da koronar, kuma an riƙa gwada su akai-akai. Galibinsu sun samu kariya ta akalla watanni 5 daga cutar. A yanzu kuma ana sa ido a kansu don ganin tsawon lokacin da kariyar za ta kai. To sai dai wasu 'yan kalilan sun sake kamuwa da koronar. Ana jin an gano mutane kimanin 44. Wasunsu ma ƙwayar cutar ta yi yawa a jikinsu ta yadda za su iya baza ta ga saura.
It is a sobering thought.
Abu ne marar daɗin ji, to amma tun can dama ba a kawar da yiwuwar cewa hakan za ta faru ba. Zuwa zuwa kariyar za ta ƙare. Akwai mutanen da za su iya kamuwa da cutar bayan sun yi fama da ita tun farko, don haka dole su yi hattara.
Saboda haka, in ji masana kimiyya, rigakafi na da muhimmancin gaske ga kowa.
Abin da za mu iya cewa kawai shine akwai kariya ta zuwa wannan lokacin. Da alama tana tahiya da rigakafi. Wataƙila rigakafin ya bunƙasa kariyar ta yadda a nan gaba jama'a za su iya samun wadda ta ɗara wannan.
Masana kimiyya za su ci gaba da nazari akan kariyar, to amma a halin yanzu ana ba jama'a shawarar su kiyaye matakan kare kai ko da sun yi fama da cutar ko kuma ba su taɓa kamuwa da ita ba.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To bari mu duba wasu labaran. Asibitoci a Lebanon sun yi cikar kwari sakamakon sake barkewar cutar corona mai haɗarin gaske. A yau kuma hukumomi sun sanya dokar kulle a ɗaukacin ƙasar. A yanzu asibitoci na karɓar waɗanda ke cikin matsananciyar jiya ne, yayin da 'yan ƙasar ke ƙoƙarin samun iskar taimakawa numfashi ga waɗanda ba su samu gado ba a asibiti. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta zargi ƙasashen Armenia da Azerbaijan da karya dokokin ƙasa da ƙasa kan haƙƙin ɗan adam a lokacin da rikici ya ɓarke na karɓe iko da yankin Nagorno-Karabakh. Amnesty International ɗin ta ce an kai munanan hare-hare ta sama kan farar hula, ciki kuwa har da harin bam da makamai masu linzami da na atilari, kuma kusan farar hula 150 aka kashe cikin makonni 6. A ƙasar Uganda ana ci gaba da ƙidaya ƙuri'un da aka kaɗa na zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu. An ɗora alhakin tsaikon da aka samu kan rashin kai kayan aiki cibiyoyin kaɗa ƙuri'a a kan lokaci da kuma tangarɗar na'urar tantance masu zaɓe. Yaƙin neman zaɓen da na cike da tashin hankali da zargin shugaba Yoweri Museveni wanda ke neman wa'adi na shida da kame 'yan adawa. Kuma a ranar Lahadi ake sa ran za a samu sakamakon zaɓen. Shin kun taɓa ganin Bahaushiya da ta iya magana da harsuna daban-daban na duniya, ciki har da Turkanci da kuma Rashanci? Abin tambayar shine, ko a ina ma ta koyo waɗannan harsuna? Bari na barku da ita domin ta gabatar da kanta.
Ina so in koya, in gama koyan yare guda 10 by 2030. Sunana Rukayya Mansur, ina magana da yare guda shida. First of all, I can't believe 2020 was an actual year and that it's finally over. Thank God. Amma mu tuna cewa shiga sabon shekara baya nufin rayuwarmu ya dawo sabo. इसीलिए हमें कोशिश करना पड़ेगा कि इस साल को और हमारी ज़िंदगी की बाकी वक्त को सही से इस्तेमाल करना। Tabii ki de 2020'yi hiç unutmayacağız. Çok fazla şey kaybettik ama aynı zamanda çok fazla şey öğrendik. Aslında unutmamamız lazım. 자, 2020년 너무 고생 많이 하셨고 이제 2021년은 큰 희망 그리고 행복과 시작했으면 좋겠어요. 여러분, 우리 다 같이 화이팅 해요. И наконец-то хочу поздравить всех с Новым годом. A Turanci da Hausa a Najeriya na koyi su. Hausa ake a gidanmu, sai sa na iya Hausa. Turkish kuma na je Turkey ne na yi makaranta, shi yasa na koyi yaren. Sai bayan nan a can na haɗu da ƙawaye da suke yin Russian da yawa, suna da yawa a wurin, sai haka nake so in san me suke faɗa, sai na ɗan koya. Korean kuma da Hindi kuma Indiyanci da muke cewa, da TV na koye su. Muna girma muna kallon su wani ZTV haka, sai na koya Indiyanci. Da na je makaranta kuma wata ƙawata tana kallon abubuwan Korean, sai take nuna min. Daga haka sai nake tunani, in dai har zan zauna ɓata lokaci na ina kallo, bai kamata in koya wani abu a ciki ba? Sai na ce bari in koya yaren su. Ko yanzu ko ina magana da 'yan gidanmu, sai in ta dan sa wa'ansu magana a ciki haka da yare daban-daban. So har sun saba, in na faɗa wani abu sai in faɗa wani abu da Turkish da wancan abin da Korean, haka dai in dan sa maganganu a ciki so da ka in manta. Amma dai duk da haka yana ɗan ɗauke min. Suna hahaɗewa a cikin kaina. Shine matsala, babban matsala. In na tashi yin yare ɗaya, sai wani ya shige cikin ɗaya, sai ko in ya tashi fitowa sai wannan ya fito, wancan ya fito. So ko sai na yi tunani wataran kafin in san wanne zai fito. Haka dai. Thank you, na gode sosai. 감사합니다. Teşekkür ederim. Спасибо большое. И shukriya.
To a gasar Premier Ingila kuwa, yanzu haka Arsenal na karawa ne da Crystal Palace. A daren jiya Manchester City ta yi nasara a kan Brighton da ci 1 mai ban haushi. Dan wasa Phil Foden ne da ya zira ƙwallon ana gab da tafiya hutun rabin lokaci. Wasa tsakanin Fulham da Tottenham ma an tashi ne 1-1. To yanzu kuma Badriya Tijani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.